Kotu ta ba da sammacin Donald Trump a Iraƙi. A daidai lokacin da hankalin duniya ya karkata kan halin da fagen siyasar Amurka ya shiga, sai kuma zargin kisan ɗaya daga cikin na hannun daman mai faɗa a ji a rundunar sojan Iran a Iraƙi ya kunno kai. Wata kotu a Iraƙi ta ba da sammacin kama Shugaba Donald Trump bisa zarginsa da hannu wajen kisan Abu Mahdi al-Muhandis, ɗaya daga cikin na hannun damar babban kwamandan sojan Iran na juyin juya hali, Janar Qasim Soleimani, a shekarar 2020. Ko a watan Yunin da ya gabata, Iran ta ba da aike da wata wasiƙar neman sammacin Donald Trump ga hukumar 'yan sandan ƙasa da ƙasa ta Interpol, sai dai har yanzu haƙan Iran ɗin bata cimma ruwa ba. Ayar doka mai lamba 406 ta kundin hukunta laifukan Iraki da kotun ta yi amfani da ita wajen zartar da hukuncin sammacin, ta tanaji hukuncin rajamu ne ga duk wani wanda ya yi kisa da gangan ga wani ɗan ƙasar. Hanna Mahmud daga Kaduna, sashen Hausa na Randawa Media Concept.
Garkuwar matasan Hausa ya ƙara shekara ɗan baiwa. Abdul Jabbar na Buga Global, zakin da bayaƙin talakawa. Farin ciki da murna mun zo, Allah ya ƙara ƙaro girma.
Jama'a maza da mata, albishirinku, barkanmu da wannan lokaci.